Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 13 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana cewa za ta biya 'yan asalin birnin tarayya Abuja diyyar Naira biliyan 825.8 domin gudanar da ginin titin jirgin sama na biyu a filin sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Channels TV ta rawaito cewa ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ne ya bayyana hakan a ranar Talata ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce za a bayar da diyyar ne ga waɗanda za su rasa filayensu a yayin aikin. A nan kuma, Hukumar Lafiya a Najeriya na duba yiwuwar ƙara harajin lemon kwalba da na roba a ƙasar. Dr. Chukwuma Onyeka da ke zama daraktan hulɗa da jama'a na hukumar shine ya bayyana hakan a yayin wani zama da hukumar lafiya haɗin gwiwa da hukumar gudanarwa kuɗi na ƙasa suka yi a ranar Talata. Ya bayyana cewa hukumar ta ga dacewar ɗaukar matakin hakan ne domin rage amfani da suga da mutane ke yi. Kwamitin amintattu a jam'iyyar NNPP a Najeriya sun sanar da dakatar da jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daga cikinta. Sakatare a kwamitin amintattu na jam'iyyar Babayo Muhammad Abdullahi ne ya bayyana wa manema labarai, inda ya ce sun dakatar da Kwankwaso ne bayan zargin cin dunduniyar jam'iyyar wajen taimakawa Shugaba Tinubu. Daga bisani jam'iyyar ta naɗa Dr. Abu Majo a matsayin shugaban jam'iyyar na riƙon da wasu muƙamai 19. Sai dai bayan dakatarwar da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta yi wa Kwankwaso, jam'iyyar NNPP ta Kano ta musanta dakatarwar da aka yi wa jagoran na NNPP. Aƙalla 'yan gudun hijira bakwai ne suka rasa rayukansu a yayin da wani gini da suke zaune a ciki ya faɗo musu a ƙaramar hukumar Monguno da ke jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Litinin sakamakon wani mamakon ruwan sama da aka tafka. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta ƙaddamar da shirinta na tabbatar da rufe dukkanin gidajen gala da ke jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Mahid Mu'azu Abubakar ne ya bayyana hakan a ranar Talata. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar ya buƙaci masu gidajen da su tabbatar da sun yi biyayya ga umarnin gwamnatin jihar. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.